A cikin kwanaki 2 ne al'amuran rikici tsakanin Iran da Amurka ya sauya sabon salo, inda gabaki ɗaya aka ɗauki matakin hare-haren da ake kai wa juna ya koma zuwa sansanin soji da kuma abubuwan da aka bayyana a matsayin radar wanda suke gane hari a lokacin da aka kaddamar da shi. Dakarun rundunonin sojin ƙasar Amurka sun himmatu gurin ɗaukan matakin soji a guraren da aka ayyana akan cibiyoyin sansanonin sojin ruwa na ƙasar Iran da kuma guraren da ake gyagyaran kayayyaki, musamman jiragen ruwa wanda ƙasar Iran take aiki da su, da wayannan ƙananan jiragen da ƙasar Iran ke amfani da su, ma'ana speedboat. Yayin da a ɓangare guda ƙasar Iran ta ayyana cewa ta samu wata gagarumar nasara, inda ta bayyana cewa ta shammaci ƙasar Amurka, inda ta ƙaddamar da wani matakin soji a wani babban sansani inda ƙasar Amurka ke ajiyar manya-manyan makamanta, inda zuwa yanzu suka bayyana cewa sun babbake wannan sansani baki ɗaya, wanda adadin makaman da suke gurin nan makamai ne masu ɗimbin yawa. Wani babban al'amari wanda ya ja hankalin al'ummar duniya, musamman kafofin watsa labarai, shine wani salo wanda aka dakarun na IRGC sun yi amfani da shi, musamman a lokacin matakin sojinsu na baya-bayan nan, inda aka ga wani missiles, ma'ana wani makami mai linzami wanda ƙasar ta yi amfani da shi a wani sansani na ƙasar Amurka, wanda ayyana cewa nan ne gurin da ya kasance ƙasar Amurka take ajiye makaman take amfani da su gurin ɗaukan matakin soji na hare-hare akan ƙasar Iran. A sakamakon samun rahotannin tashe-tashen hankula wanda suka gudana, wanda shugaban ƙasar Amurka bayyana cewa a halin yanzu ya yi nasara, inda ya bayyana cewa ya raunata dukkanin ƙarfin ƙasar Iran tare da furda sanarwar dukkanin jiragen kasuwanci da ke yunkurin wucewa ta mashigar Hormuz, a halin yanzu mashigar tana hannun ƙasar Amurka 100%. Sannan Trump ya umarni dukkanin jiragen da suke wannan guri akan za su iya wucewa. Zuwa yanzu da jirage sun amsa wannan huɗuba ta shugaban ƙasar Amurka Trump, inda aka bayyana cewa waɗansu jirage guda biyu ƙari da wanda ƙasar Iran ta fasa a baya sun ƙara nufar wannan guri, ciki kuwa har da jirgin da yake da alaƙa da ƙasar Tarayyar Turai. A cikin wani martani da ƙasar ta aike wa ƙasar Amurka cewa har zuwa yanzu mashigar ruwan Hormuz tana ƙarƙashin kulawar tsaronta, wanda a halin yanzu ma a cikin gidan ƙasar Iran fa an fara aiwatar da doka ta zaman majalisa akan yadda za a gabatar da cikakken kulawa akan mashigar ruwan nan ta Hormuz, ma'ana abin da ya kamata a dinga caji da kuma abubuwan da ya kamata a gabata a wannan guri na tsaro. A halin yanzu dai yunwar shugaban Amurka Trump ta fito fili, inda ya bayyana babban buƙatar cewa shine ƙwace iko da mashigar ruwan Hormuz domin fara karɓar haraji a hannun mutane na ƙasashe na hucewa. Yayin da ɓangaren ta Iran ta bayyana cewa wannan al'amari ba zai taɓa kasancewa, domin ƙarya Amurka ta sha ƙarya, ƙasar Iran ce kaɗai ke da cikakken ikon ba da damar hucewa ga jirage, babu wani jirgi da zai wuce ta wannan guri. Sai da tun ajiya an jiyo shugaban ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa a halin yanzu wannan kullewa wadda ƙasar Amurka ta yi wa gaban mashigar ruwan tekun Hormuz, wannan kullewa fa ta dawo. Wajibi ne jiragen ruwa masu wucewa su fara biyan ƙasar Amurka harajin wucewa matuƙar hankula suka fara kwanciya. Abin da ya jira a gani shine a halin yanzu me zai biyo baya, domin mahukunta a ƙasar Iran sun bayyana cewa babu gudu babu ja da baya, sannan suna shirye domin kare iyakokin ruwa da kuma ƙasarsu daga dukkanin wata barazana.
To alhamdulillah, yanzu fa an zo gurin da muka daɗe muna shirin a tsufa, gurin da muka mugun shekaru ko muka ci muka ɗauki mugun watannai muna kawo labari akai yanayin yadda abin zai wakana. Yanzu ina gaya muku, Rasha, North Korea, Iran, China suna ƙoƙarin za su haɗa kai su ma su fidda alliance wanda idan ka hare ni, ni ma zan hare ka, za mu haɗu duka mu hari wanda ya harɗe daga cikinmu, kamar yadda tsarin NATO yake. Ƙasashe kusan 20 da wani abu da suke cikin ƙungiyar NATO, duk ƙasar da kai wa hari ɗaya daga ciki, to duka za su tarar maka, za su haɗan maka, su yi maka dukan tsiya. To yanzu su ma Rasha, China, North Korea, Iran sun haɗa kai, su ma za su fidda wannan alliance ɗin na NATO, wanda suna ganin cewa fa wa'annan fa na NATO ɗin nan fa a kansu fa suka ƙirƙiri wannan NATO ɗin fa, saboda an ware su, ba a sanyi da su, kuma ko me za su yi, wani policy da suke zuwa yana adawa ne da gwamnatin wa'annan ƙasashe na China, Rasha, North Korea, Iran. Duk za ku ga wasu abubuwa da wasu irin ka'idoji da ake bullowa da su daga NATO, duk suna adawa da harkokin wa'annan ƙasashen guda biyar. To yanzu abin da ke wakana, su ma yanzu wayannan mutanen sun ɗau alwashin cewa za su ƙirƙiri ƙungiyar su ta NATO, wacce za su haɗa sojojinsu. Dama China, Rasha, Iran ba na jin su, suna da resources na al'umma, al'umma wanda suke shirin su ba da rayuwarsu ga ƙasarsu. Yanzu abin da ke wakana kenan, in suka haɗa NATO alliance ɗin su ma irin wannan, to yaƙin duniya ina tunanin ba zai daɗe ba zai wakanu gaskiya, saboda ita kanta NATO ɗin na a yanzu haka tana jin yunwar yaƙi sosai. Tun.
Inda ita Allah Allah take ma wannan hararen da ake yi Ukraine da Rasha ya ƙara ƙarfi, ko a samu wani kuskure a harbo makami mai linzami daga Rasha ya shiga wata ƙungiya ta cikin NATO kamar irin su Poland ko irin su. Hakan na faruwa, za su tamar wa Rasha. Kuma Rasha suka ce za su tamar mata, Rasha tana da makaman nukiliya, ba za ta tsaya ta yaƙi ba. Kurin sakan makamanta za ta yi, makamanta na nukiliya za ta yi ta musu lugudan wuta. Dama duk ta saita su akan waɗannan ƙasashe na NATO, kurin jira suke ta ɓaci, su ma su ga yadda garin su zai ɓaci ga baki ɗaya. Don haka in dai waɗannan ƙasashen suka haɗa ƙungiyar su ta NATO, to su ma za su samu kama ƙarfin tsaro sosai wanda ba kwa tunani fiye da kuke tunani gaskiya, in dai su ma suka haɗa alliance na NATO.
To fa, da zafi zafin ta, ƙasar Iran sun saka Donald Trump gudawa biyo bayan da suka masa barazana da cewa fa sai sun kashe tun da ya kashe musu Ayatollah Khamenei a wannan satin. Maganar da nake ga muku, hankalin Donald Trump ya tashi fa, yana ce yana tamam post na shafin sa na Truth fa da cewa idan aka kashe shi fa sai an yi wa Iran ta'adin da ba ta musu a tarihi ba. Wani abu da ƙasar Iran suka ba mutane mamaki a wannan satin fa shine fa yadda suke ta faman cuku-cukun za a binne Ayatollah Khamenei da aka kashe lokacin ana yaƙin nan kaza kaza. Ba a taba san da cewa za su kai wani martani ko kuma za su kai hari ba. Kwaɗam aka ga sun fara kai hari fa, suna kai martani. Kuma kowa ya san da cewa yaƙi tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Amerika fa ya dawo sabo a wannan karin. Kafin mu shiga iya har-haren da suka kai a wannan kwanakin takin nan fa, bara mu magana akan barazanar da ƙasar Iran ta yi wa Donald Trump na cewa fa sai sun kashe shi hankalin su zai kwanta tun da ya kashe musu Ayatollah Khamenei. Asalin wannan rahoton ya fito da ƙasar Israel ne, a inda suka ce fa binciken su, ko in ce bayanan su na sirri, ya tabbatar musu da cewa fa ƙasar Iran a halin yanzu fa tana harin barazanar, tana harin ta kashe Donald Trump a duk inda ta samu dama. Wannan bayani ya tsura da Donald Trump fa, ya sa shi ma gudawar. Ina ga ban tabbatar da ya gudawa kawai, amma fa ina ga ya sa shi gudawa, domin da kanshi ya fara post a shafin sa na Twitter, sorry, shafin sa na Twitter, a inda yake cewa fa idan aka kuskura ƙasar Iran ta yi tunanin za ta aiwatar da abin da take aiwatarwa na kashe shi fa, ya riga da ya yi loading din thousands of missiles a inda zai kawo musu harin da ba a taɓa kawo musu makamancin shi a tarihi ba. A yanda yake cewa fa ya ba da instruction da ana kashe shi fa a kai ƙasar Iran harin da ba su taɓa gani ba, kamar yadda shugaban ƙasar North Korea wato Kim Jong Un shi ma ya bayar. Idan ba ku manta ba, Kim Jong Un ya ba da makamance wannan umarnin fa, ya posting din shi a yanda yake cewa fa idan ƙasar America ko ta ƙasa ta yi ƙoƙarin ta kashe shi fa, ya ba da umarnin a harba duka wani makamin ƙara dangi wato nukiliya da ke ƙasar North Korea, a harba shi America ko ina ne nan fa a kan mai uwa da wabi. To irin wannan instruction din ya bayar shi ma fa da cewa fa idan aka kusa kashe shi ba, kar ma a jira ko ta kwana a har ƙoƙarin ɗaukan wannan mataki. Kamar da kowa sani, an da yaƙin sabo ne biyu bayan da ake zargin ƙasar Iran da harbe wasu tankunan ruwa da suka zo wucewa ta Strait of Hormuz. Wannan take ƙasar America fa tambayi da martani ta kai musu hari, a inda ta harba musu makamai masu linzami kimanin 170 daga 9 ga watan Julai zuwa yau. Ƙasar Iran ba ta waza maza fa, ba ta ɗauka da zafi, ita ma ta mai da martani fa, inda ta jiwo wasu sojin ƙasar America ciwo a base ɗin da ke Bahrain. A halin da nake muku magana, ba kowace tanka shi ta isa ta wuce ta Strait of Hormuz fa, ana tsoron ƙasar Iran. Tamma ba abin tambaya nan shin kuna ganin da cewa ƙasar Iran za ta iya kashe Donald Trump ko kuwa? Mu haɗe a comment section. Allah ya samu dace.
Jama'a, kun san cewa rundunar wato ta juyin hali ta ƙasar Iran ta fitar da sanarwa inda za ta mai da martani akan ƙasar Amurka, inda ƙasar American ta kai mata hare-hare, inda ƙasar wato Jamhuriyar Musulunci ƙarƙashin a rundunar juyin hali suka ce to lalle lalle yanzu suke da shirin za su yi yaƙi da ƙasar Amurka. Wancan duk yaƙe-yaƙen da suke yi duk wannan somin taɓi ne. Bayan da sun yi jana'izan wato jagoransu wato Ayatullahi Ali Khamenei, sun ce to yanzu lalle yanzu ne za su tunkari ƙasar Amurka da yaƙi. Sakamakon za su yi wato za su bai da abin da aka yi musu za su rama. Yadda aka kashe musu shugabansu, su ma za su kashe. Yanzu sun fitar da sanarwa sunar yaƙin da za a yi wannan Operation Nasr 2 sunan yaƙin kenan. Sun ce ba ji ba gani, inda za su fara kai hare-haren a ƙasashen Larabawa kamar irin su Bahrain, Kuwait, su Oman da sauransu, kamar irin su Saudi Arabia. Sun ce lalle lalle sai sun ɗanɗana kuɗarsu, amma fa duk base ɗin Amurka za su kai wa, ba wai cikin ƙasar Saudiya ba, a'a, duk wani base na Amurka nan za su kai. Wannan rundunar fa ta tashi sosai. Wannan yaƙin shine yaƙin da inda take cewa za ta samo wa kanta 'yanci daga hannun Turawa kamar irin su Israel, kamar su America. To yanzu ta ce ta tashi yaƙi gadan-gadan, ba ji ba gani. To Allah ya sa mu dace. I following, I liking, I sharing da mu ci gaba da kawo muku irin waɗannan labarai masu inganci.
Trump da mukarrabansa kwata-kwata ba sa yin nasara a wannan yaƙin da suke fafata, ko in ce yaƙin da suka da shi. Abin da ke wakana, CENTCOM, Matattarar bayanai wacce take yaƙi da ta'addanci na Amurka ta fitar da wani faifan bidiyo wanda take nuna cewa ga irin ɓarnar da ta yi wa Iran. Kuma ɗaya daga cikin ɓarna a cikin bidiyon waɗanda ta ɗora, wanda nake nuna muku a ciki, ta tura drone na ruwa wanda ya je farmaki sansanin ruwan sojojin Iraniyawa inda suke zaune. Sai dai kuma wani abin al'ajabi, wannan sansanin sojojin na ruwa na Iran da Amurka ta farmaka da drone na ruwa, wanda ma naga suna gaba cewa kai eh, kun ga for the first time tunda suke fara magana cewa Amurka yanzu ta fara amfani da drone na ruwa wanda ma Iran ba ta da shi, sun je sun farwa sojojin Iran, sun tarwatsa gurin ma, sun raga da gurin ba, ana ta karkafa abin. Sai dai kuma fa abin da ku sani ba, shi fa wannan sansanin sojojin ruwan na Iran da Amurka ta je ta kai hari fa, gurin fa kwata-kwata babu kowa a gurin. Tsohon guri ne wanda Iran ba ta amfani da shi. Iran ita da kanta ta tarwatsa gurin a tun shekarun baya, ko tun watannin baya ma zan ce, saboda har-hare da aka fara yi. Ita Iran da kanta ta tarwatsa gurin gabaki ɗaya. Ita kuma yanzu CENTCOM ta ɗauko bidiyo ta nuna mana irin nasarar da take yi. Shine aka kama su red handed. Wato kina mutanen suna so su fara ciyar da al'ummarsu da propaganda akan irin nasarar da suke yi, kuma alhalin duniya tana gani. Kai ka san yanzu ba za ka zo ka dasa kyamara kai karya ba, ko ka zo ka danna bidiyo kamo wani gurin ka zo ka nuna al'umma ba tare. Akwai sama da mutane biliyan 8 a duniya wanda kowanne a cikin su suna kusan hawa social media, sun san me yake wakana. Ba za ka zo kai karya ba, ko ki zo ku dora mana bidiyon karya ku ce mana wai gaske ne, wai yanzu nan abin ya faru, wanda a halin akwai history, akwai labarai a wanda suka nuna cewa ga abin ya faru. To kamar haka ne, Iran ita tarwatsa gurin nan, ta flattening da shi, ta gurin kuma baya aiki, amma su kuma sun dora bidiyo sun ce ai sun ma kashe sojojin Iran a gurin kuma sun tarwatsa gurin gaba ciki, kuma alhalin wannan gurin babu kowa a gurin, sun daina aiki da daɗewa a gurin. To ita kuma ta nuna shi a matsayin shine nasarar da ta yi.
Ƙasar Saudiya ta yi mugun ganganci na ɗaukan hari ta kai Yemen. Me dalilin da yasa na ce ƙasar Saudiya ta yi mugun ganganci? Sakamakon a Amerika ta ce mata ta yi abu kaza ko kuma ta yi za ta yi backing ɗinta. Mutanen Yemen fa ba kamar mutanen Iran ba ne. Mutanen Yemen fa ba wai completely Houthis ba wai gwamnati ba ne da su. A'a, 'yan ta'adda ne wasu a gefe daban, gwamnatin Yemen daban. Amma kuma suna da wani influence a cikin wannan. Wanda mutane ne wadda ba mai gaya musu su ji, ba kuma wanda zai dakatar da su. Sai Ayatollah Khamenei da ya rasu. Sai yanzu kuma Mustapha Khamenei. Saboda suna samun backing daga Iran fiye da yadda kake tsammani. Sakamakon lokacin da sharri ya yi sharri, sun tsaya wa Iran a wani ɓangare na kare wani case. Wannan dogon history ne, sai lokaci ya samu zan baku shi. To sun kai mata hari a jiyan gaba ɗaya, da kai musu hari da yin retaliation bai wuce awa ɗaya ba. Sun yi retaliation, sun yi retaliation. To yanzu inda ma ake gizo yake saƙa, ba su haƙura ba fa. Sun ce sai sun yi martanin da ita kanta Saudiyan sai ta yi da na sani. Kaga maimakon da aka kawo musu a airport a Sana, suka ƙara miyarwa su ma a airport, komai ya wuce ya ƙare. A'a, yanzu nan ma case ɗin ya fara sabo. Sun ce za a yi ragargaje ragargaje ne kawai. To su dama kayan abin da zai kuntata mara, Houthis fa ba ta da guri nata na kanta a ce wai wannan gurin na Houthis ne. Kawai dai suna rayuwa a cikin ƙasar, sannan ba a guri ɗaya ba. Gwamnati sun fi ƙarfin gwamnatin ƙasar, ba yadda gwamnatin ƙasar Yemen za ta yi da su. Kamar 'yan Lebanon ne da Hezbollah na cikinsu. Suna da masifar ƙarfi, sannan suna da kayan yaƙi, sannan suna da ilimi na technology. To yanzu yau tun safe suke ta protest akan cewa a bar su su yaƙi Saudiya. A bar su su yaƙi Saudiya. An taɓa mahaukaci. To kaga irin wannan bai da wani amfani, ƙara rikirkita Gulf countries zai yi, ƙara rikirkita Middle East ɗin zai su yi. Su kuma burin America kenan Middle East ɗin ta rugurguje, tsakanin musulmai da musulmai a fara faɗa. Shi kenan, ba su da wani buri da ya wuce wannan.
Ana ci gaba da gwabza ɗauki ba daɗi tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar Iran. Karo na huɗu kenan fa. A wannan mako ƙasar Amurka na ci gaba da kai gagarumin hari cikin ƙasar Iran, wanda ita ma a nata ɓangare ƙasar Iran na ci gaba da mai da martani. Maganar da ake yi a yau Litinin kenan, a bayan hari na ɗaya da na biyu da na uku da ƙasar Amurka ta kai.
Wanda duka na kawo muku rahotanni, abubuwa da suka faru da nau'ikan asarar da aka yi ma ƙasar Amurka. To fa an wayi gari still ƙasar Amurka ta ƙara kai wasu hare-haren, wato ma'ana karo na huɗu kenan ci gaban wancan hare-haren da ƙasar Amurka take kaiwa a ƙasar Iran, wanda haka yake ƙara tabbatar da cewa eh, da gaske a ceasefire ya ƙare kenan. Tunda ko a kwanakin baya da ceasefire ya ƙare, abin baya wuce Amurka ta kai hari sau ɗaya, sau biyu, a koma kan teburin sulhu. Amma yanzu maganar da ake yi, karo na huɗu kenan ƙasar Amurka tana kai farmaki. Kun san me dalili? Ina tabbatar muku da gaske an ma ƙasar Amurka mummunar asara wanda take ci gaba da yunƙurin ɗaukar fansa. An mata asara sosai a sansanoninta da ke Gabas Tsakiya. Ƙasar Amurka ba za ta yi haƙuri ba, ta iya yiwuwa idan aka dakata a wannan gaɓar a yi mata dariya. Kun san haka wancan karo aka je aka rinƙa zaƙulo bayanai da nuna hotuna da bidiyoyi na asalin asarar da aka yi ma ƙasar Amurka. Wannan ma karan dole hakan sai ta faru, amma ƙasar Amurka yana ganin ba za ta dakata a ci gaba da sulhun ba sai ta buga duro da ƙasar Iran. Abin mamaki shine a yanzu haka rahoto na farko da na fara samu shine a farmaki na hudun nan da ƙasar Amurka ta kai, ita ma an yi mata martani da mummunan farmaki. Wato ita ma an kai mata ƙazamin farmaki, wanda wannan hari ba ƙaramar ɓanna ya yi ba a ƙasar wato Jordan kenan, maƙociyar ƙasar Yahudu, wanda a wannan farmaki aka lalata ammunition depot da kuma ma'ajiyar man fetur. Wato wannan depot ɗin na ƙasar, wannan airbase ɗin na ƙasar Jordan ya fuskanci mummunan uƙuba daga ƙazamin harin ƙasar Iran. Wato wannan karo duk lokacin da ƙasar Iran ta tashi kai farmaki, takan kintaci wani guri ne da yake da wasu abubuwa masu matuƙar mahimmanci ga rundunar sojin ƙasar Amurka a Gabas Tsakiya, ta farmaki wannan abu ta lalata shi. Kamar yadda a bidiyo da suka gabata na faɗa muku, ta kai hari a ƙasar Kuwait, a ƙasar Qatar, a ƙasar Bahrain da kuma Jordan nan. Amma a wannan karo, a hari na hudun nan da ƙasar Amurka ta kai, retaliation ɗin ƙasar Iran ya karkata akan ƙasar Jordan ne, wanda a yanzu haka labarin da nake samu, wannan airbase ɗin an yi nasarar lalata a ma'ajiyar makamai, wato ma'ajiyar harsasai da makaman ƙasar Amurka a wannan airbase da ke ƙasar Jordan, wanda wannan ma wata gagarumar nasara ce. A haka zalika hare-hare kuma na ci gaba da biyo baya na martani ga wannan hari karo na hudun da ƙasar Amurka ta kai. Ma'ana yaƙi fa ya ci gaba kenan a yau Litinin, a yanzu haka da nake kawo muku wannan rahoto. Kun san me hasashen ƙasar Amurka? Ban sani ba ƙasar Amurka ko sau nawa za ta maimaita kuskure a kan wannan yaƙi. Wai lissafinta shine tana so ta raunata ƙarfin sojin ƙasar Iran ne a duka garurrukan da suke kusa da Strait of Hormuz da duka ma'ajiyar makamai da sansanin sojojin ƙasar Amurka da suke kusa da wannan wuri, wai don ta hana su farmakan jirage, ta samu iko, control over Strait of Hormuz, ta yadda jirage za su rinka wucewa ba tare da fuskantar wata barazana na ƙasar Amurka ba. Na ce wannan shine daga ƙasar Iran ba. Na ce wannan shine aikin kawai. Ai ba zai taɓa yiwuwa ba. Ba ma ni bane na faɗa haka, ɗaya daga cikin jagorori daga cikin ƙasar Amurka, sunan shi ya ɗan tsaya min, ya tabbatar da cewa babu amount of attack da ƙasar Amurka za ta kai ma ƙasar Iran da za ta iya kaiwa ga nasarar hana Iran rufe Strait of Hormuz. Babu wani irin lugudan wuta ko hare-hare na ƙasar Amurka da za su yi nasara a kan ƙasar Iran wai har a kai ga an lalata ability ɗinta na kai ma jirage farmaki daga wucewa ta Strait of Hormuz. In dai don wannan dalilin ne sa ake kai waɗannan hare-hare a waɗannan island island ɗin na kusa da ƙasar Iran, a labari haƙa ba za ta taɓa cimma ruwa ba. Kawai ana ɓata lokaci ne. A ƙarshen ƙarshe dolen dole a dawo teburin sulhu, a nemi ƙasar Iran ta dakata daga kai hare-hare a Strait of Hormuz, ta buɗe wannan hanya. Amma abu ne ba mai yiwuwa ba, kacokan har abadan abada ba mai yiwuwa ba. Mafi akasari a karan farko ƙasar Amurka ta haɗu da shugabanni marasa hikima, marasa basira. Kuma ni ma na shaida haka, saboda in kuka kalli irin waɗanda suke jagoranci a al'amuran da suka shafi ƙasar Amurka a wannan karo, ba a taɓa ganin irinsu ba. Daga sirikin shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, irin su Jared Kushner, sai shi wannan Pete Hegseth, shugaban Ministry of War na ƙasar Amurka. Zaka ga yaro ne, ba babba bane, kawai zafin kai ne da jiji da kai kamar zai iya wani abu. Irin kawai su ne suke ba da shawarwari na shirme na bankaura, a zo a yi abubuwan da ko da an zo an yi sai a ga ashe abun ma ba su da wani amfani.
Babu wani abu da za a cimmawa, kawai shirme ne, sai kuma a zo a ƙara canza wata hanya. Tun da aka fara wannan yaƙi, na lura the same mistake ake maimaitawa. Amurka ce kawai take biye ma shawarwarin wasu mutane waɗanda ba su da ƙwarewa ko abin nan a harkar siyasar duniya ko ma a harkar ita kanta yaƙe-yaƙen. Domin duka abubuwan da zaka ga an zo ana ƙoƙarin yi, zaka ga abu ne ba mai yiwuwa ba. Ƙasar Iran fa tana da matuƙar faɗin ƙasa, tana da matuƙar al'umma mai yawa, tana da dakarun sojoji masu matuƙar yawa. Kusan su suna yaƙin ne based on muna wannan yaƙi ne, idan kuka ga mun bari an yi nasara akan mu, to babu wani sauran soja da ya rage a ƙasar mu. To duk mutumin da kake yaƙi da shi based on wannan tunanin a zuciyarsa, akwai matsala. Ita fa ƙasar Amurka yanzu da yaƙin zai kai matakin da za ta ga asarar ta wuce hankali, wallahi haka haƙura za ta yi da yaƙin. Amma su ƙasar Iran, inda za a ci gaba da wannan yaƙi, a ce sojojinsu a kashe biyu bisa uku, sai sun ci gaba da yaƙin, ba za su haƙura ba, ba za su daina ba. To kaga based on irin wannan tunanin, ya kamata ku gane ku za ku iya jure a kai ga wannan mataki, ko kuma ku jure asara irin tasu. Idan ba za ku iya ba, to asara kuke yi. Idan za ku iya, shine sai ku ci gaba. Amma waɗannan farmake-farmake da suke kai ma ƙasar Iran, wai da cewa za a yi degrading ɗin military capability ɗinsa a yankin Strait of Hormuz, su daina kai hari, wai yankin wai hanya wai ta tsaya wai a buɗe saboda an yi wannan farmake-farmaken. Na ce wannan ba ƙaramar shirme bane da bankaura, hanya ce ba za ta taɓa haifar da ɗa mai ido ba. Kuma daɗin daɗawa, saboda sakarci, idan kuka kai harin, retaliation mai mugun zafi yana biyo baya, ana muku mummunar ɓanna a sansanin sojojinku a Gabas Tsakiya. To me hakan yake nufi kenan? Cewa babu wata gaba ko lago na yin nasara a wannan yaƙi. Da ma a ce idan kuna kai wannan hare-hare, ƙasar Iran ba ta da a capability na retaliation, sai dai kawai tana yunƙurin kare kanta ne, ko kuma in ta juya tana dawowa ta ce ta sadu da ta miƙa wuya a guri kaza, ta miƙa wuya a guri kaza. Amma ga baki ɗaya babu wani abu ƙwaya ɗaya tun daga ran da aka fara wannan yaƙi da ƙasar Amurka ta cimmawa ta ƙarfi. Tun da aka fara wannan yaƙi, jama'a, ina ganin wasu sun manta, amma ina so na tuna muku ne, masu bibiya, masu ganin cewa ƙarfin soja da ƙazaman hare-haren ƙasar Amurka za su sa Amurka ta yi nasara, to ku daina. Duk ma wanda yake jin fargaba a ransa cewa harin Amurka ne zai sa a yi nasara akan ƙasar Iran, ya daina, ya ma kwantar da hankalin shi. Saboda abin da nake so ku gane, daga faran da aka fara yaƙin nan zuwa yau, ban san wani irin lugudan wuta ba ne ba a yi amfani da shi ba a wannan yaƙi. Amma har yau abu ɗaya fa, abu ɗaya a cikin buƙatun ƙasar Amurka babu ɗaya da ta cimma. Ina maimaita muku, abu ɗaya tallin tal. A ce yau gashi mun zo yaƙi muna buƙatar abu 10 a gurinku, amma yanzu saboda tsabar kai muku hari da tarwatsa ƙasarku da kashe shugabanninku, ba mu cimma abu ɗaya ba a cikin 10. Jama'a, kuna ganin akwai alamun nasara kuwa? Billahi lazi Allah babu da alamun nasara ko kaɗan. Saboda na ga wasu irin wai hankalin na tashi a ce Amurka ta yi amfani da jiragen yaƙi kaza, ta harba rokoki kaza, ta harba makamai kaza. Wala da aikin banza da wofi ne. Saboda ni da ku da muke hakaito wannan labarin, ku faɗa min, a cikin abubuwan da ƙasar Amurka ta zo tana buƙata, menene ƙwaya da ta cimmawa? Babu. Asara take ci gaba da yi. Ta zo regime change, regime ya ƙi canzuwa. Ta zo ta tunzura a yi zanga-zanga, zanga-zanga ta ƙi yiwuwa. Ta zo ƙwace tataccen uranium, uranium ya ƙi ƙwatuwa. Ta zo ta dakatar da Iran daga ƙera makaman nukiliya, makaman nukiliya sun ƙi, a ballistic da hypersonic missile ƙera su sun ƙi, an kasa dakatar da su. An zo a sa Iran ta rusa ƙungiyoyinta da take proxy da su, sun kasa a dakatar da waɗannan ƙungiyoyi. An zo ana magana Iran ta buɗe Strait of Hormuz, sun kasa buɗewa. To ku faɗa, me suka cimma ta hanyar harba makami? Babu abu ƙwaya ɗaya, shirme kawai suke yi. Ni mamaki malamin yake bani, wai shine yanzu a wannan recent faɗan da ake, attack ɗin da ake yi, wai ana so ne a ci gaba da kai hare-hare a lalata dukkan wani sansanin soji ko ƙarfin sojin ƙasar Iran da suke gefen Strait of Hormuz, saboda hanyar ta zama safe, wai ya zama Iran ba ta iya kai farmaki. Na ce wannan ai shiririta ne. Kuna lalata can ne ana buɗe can, kuna ƙara lalata can ne ana buɗe can, ta yaya za ku yi nasara? Wannan magana daga ƙasar Amurka aka ba shawara, aka ce wannan abu ba mai yiwuwa ba ne har abadan abada. Shiririta ce da bankaura. Kuma an yi hasashe cewa wannan shine irin rashin nasarar da ƙasar Amurka take fuskanta a tarihin duniya, ba ma iyakan ƙasar Iran ba. A manya-manyan yaƙen da ta tafi a karan kanta, ta je za ta yi yaƙi, ta je ta yi yaƙi a Afghanistan sama da shekaru 20 ana lugudan wuta mara ƙarshe, amma a ƙarshe guduwa ce ta bar sojojinta, mayaƙan Taliban suka zo suka yi taking over, suka ci gaba da raya ƙasar. Yanzu haka ƙasa tana hannunsu. Ta je Vietnam, haka ba irin lugudan wuta ba ta yi da ba ta yi a Vietnam ba Amma nasara bata cin mata ba, haka ta tsere ta bar makamanta. To yanzu haka ma anan ina tabbatar muku da abin da zai faru kenan. Ƙarshe wuya ce za ta yi wuya, bala'i bala'i, su gane fa sai dai a dawwama ana yaƙin nan, yaƙi ba zai ƙare ba kuma ba za su yi nasara ba, a nemi wata mafita a ƙara da wannan yaƙi. Wannan shine kawai saƙon da nake so in san da masu tunanin za a yi nasara a wannan yaƙi. Ƙarya ce, babu alamun nasara. Sai magana ta biyu, an zargi ƙasar Iran da kuma ƙasar a Rasha da hannu a hallaka Sanato Lindsey Graham na ƙasar Amurka wanda ya mutuwar bazata. Dalilin da yasa aka zargi ƙasar Rasha shine ana gobe shi wannan sanata zai mutu, ya fa dawo ne daga ƙasar Rasha a ƙasar Ukraine. Me ya kai shi ƙasar Ukraine? Ya je ƙarfafa ƙasar Ukraine a yaƙin da take da Rasha. Ya je ya duba a factory na ƙera drones, wanda yana barin wannan factory ƙasar Rasha ta kai wannan factory hari ta lalata shi baki ɗaya. Wato ƙasar Amurka, ƙasar Rasha ta yi retaliation na nuna cewa idan wani abu ake shirya ko na ƙarfafa wannan factory ko na abu makamancin haka, to lamarin ma ya zo ƙarshe. Kuma an ji su ma wasu daga cikin makarraban ƙasar a Rasha suna kira ga a ɗauki mataki akan shi wannan sanata. Wato wannan sanata dai akwai ƙalubale da manyan ƙasashe da suke adawa da ƙasar Amurka suke da shi a kansa, wanda suke ganin, na gaya muku, idan aka cire shugaban ƙasar to zai wuya a samu kanwa uwar gami mai dagewa tsayin daka sai a rusa waɗannan ƙasashen guda biyu kamar sa, da Rasha da Iran. Yana ɗaya daga cikin wanda yake pushing hard, yake matsawa sosai da sosai sai an rusa waɗannan ƙasashe, sai an yi nasara a kansu. Wanda aka ce bayan dawowarsa ya yi wasu bayanai da yake nuna ƙarfafa ko yunƙuri na a yi nasara a kan ƙasar Rasha, wanda kwatsam sai gashi wannan al'amari ya faru da shi, wanda aka yi zargin ko ƙasar Rasha tana da hannu a poisoning ɗin shi a ya bar duniya. Wannan kenan dalilin da yasa ake zargin ƙasar a Rasha. Ita ko ƙasar Iran dama ita zargin nata ma ƙarara a fili, idan zargin wani za a ita ce ƙasa ta farko. Domin a wannan jana'iza yana ɗaya daga cikin mutanen da aka ringa ɗaga hotunansa ana kira ga ƙasar Iran da lallai ilalla ta hallaka wannan mutumi. Kasancewar kamar yadda na faɗa muku ɗaya ne daga cikin ƙashin bayan ƙasar Yahudu, ɗan gaban goshinsu mai matsa ma gwamnatin ƙasar Amurka cewa sai an rusa ƙasar Iran to the ground. Hallau kenan, wanda na gaya muku a cikin jana'iza da aka yi yana ɗaya daga cikin jagororin ƙasar Amurka da aka yi ta ɗaga hotunansa an masa jan fenti ana cewa fa lallai ilalla shi ma wannan dolen dole ƙasar Iran ta hallaka shi a matsayin yunƙurin ɗaukan fansa. To kun ga ita ma a nata ɓangaren ƙasar Iran ɗin a iya cewa ita ma dolen dole a zarge ta bisa wannan yunƙuri da al'umma suka yi ta kira ga jagororinsu da su ɗauki matakin hallaka wannan mutumi. Wanda aka ce a ranar fada zai mutu ya yi waya da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, kuma a da yammaci kuma lamari sai gashi ya canza, a wannan mutum ya ɗaga ya falfala, wanda aka ji shugaban ƙasar Amurka ya nuna jimami na mutuwar wannan sanata, har yana cewa jiye kamar ɗaya daga cikin iyalansa ne ma ya bar duniya. To wannan shine specifically ba a tantance su waye yanzu aka ɗora alhakin mutuwar wannan sanata a kansa ba. Jama'a, anan zan dakata ka da bidiyo tsawo, zan ci gaba da bibiya domin hakaito muku halin da ake ciki game da wannan farmaki karo na huɗu da ƙasar Amurka ta kai a wannan yaƙi, domin mu ci gaba da bibiya mu san halin da ake ciki da ni da ku. Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Ukraine ta tura sojoji guda 21 su taya UAE yaƙe-yaƙe su yaƙi Iran. Abin da ke wakana, tura wa'annan sojojin guda 20 kwata-kwata ba da kai musu abin babu daɗi ga baki ɗaya. Wallahi ina gaya muku, ina jin ko
Ƙasar Iran ta ɗau issue Strait of Hormuz ta kai shi majalisarta. Ko kun san dalilin da yasa ta kai wannan issue majalisarta? Saboda yanzu issue Strait of Hormuz shi kaɗai ne makamin da Iran take riƙe da shi mafi girma, wanda kuma yaƙin ta fuskanci cewa yaƙi ne wanda American yanzu ta dawo za ta yi shi, tana ganin ita ma za ta iya ɗaukar dogon lokaci tana yi. Amma ya danganta daga wani irin Motsi Iran ɗin take yi. To, Iran ta kai wannan abin ne sanadiyar tana so wannan karan a yi fafatawa da makaman da ta ce ba za ta yi amfani da su ba. Tana so majalisa ta ba ta dama ta yi amfani da wannan sabbin makaman nata wajen kai hari duk inda ta ga dama. Wanda a yadda muke samun labari, suna da makamin da zai iya kaiwa hari ba iya within Gulf country ba, Middle East ba, har Europe. Sannan kuma wani abu guda ɗaya da nake so ku fahimta, sun yi alkawarin fa dusan da wannan USS Abraham Lincoln ɗin ya ƙara dawowa da irin wannan issue, sun yi promising za su yi sinking ɗin shi. Kuma ku kun san za su iya. Sun ce za su yi sinking ɗin shi. Sannan ƙasashen da ake amfani da base base ɗinsu, Bahrain, Kuwait, Jordan, Saudi Arabia dai wannan karan bata bada gurinta ko sau ɗaya an yi amfani da shi ba. Amma ita ma yanzu ta je ta tsokalo Yemen, 'yan Houthis. Isra'ila kuma ta zama kamar mema ake cewa shadow friend. Ita kuma yanzu wannan damar ta samu, tana tara gargazar Lebanon ne da Gaza. Amma fa ni na san su kansu ƙasar Iran ba ƙyale ƙasar Isra'ila za su yi ba. Dole za su hari Isra'ila. Lokaci ne kawai zai kawo mu wannan lokacin. Sannan akwai Mustapha Khamenei, shi shugaban IRGC kenan, yanzu supreme leader na Iran. Supreme leader na Iran ya ce shi yanzu babu wani request da IRGC za su zo da shi bai musu guaranteeing ba. Sannan an dawo aikin guraren nukiliyansu, Bushehr da su wannan ɗin, Safan ɗin da su waye, duka an dawo aikinsu. Ina tabbatar muku a cikin wannan yaƙin da za a yi na wannan lokacin, za ku ji Iran ta fito ta tabbatar cewa ta mallaki nukiliya. Wannan kuma tana tabbatar da wannan ta mallaki nukiliya in ta yi gwajinsa, to ni na gaya muku yaƙin zai ƙare. Ƙwarai yaƙin nan zai ƙare.
Duk duniya ana aka fara prison.
Duk duniya.
Duk duniya tarihin gidan yari a Misira ya fara.
Duk duniya. duk Rom da ake gani da Waye.
Duk duniya. Kwarai kuwa. Wane su, wane su, a Misira aka fara, kuma a ƙasa ma suke sa mutum. Eh, hata kurkukun da Annabi Yusuf aka sa shi a wani waje Zabira tana ɗaya daga cikin gidan yari da aka fara gina a Misira. So da haka Egypt tana da tarihi, amma gaskiya mafi akasarin mutanenta da suka mulke ta ba 'yan Misira ba ne, zuwa suka yi. Wannan dalili i jawo a aka yi ta samun canje-canje na al'adu, ka gane ko, a Misira. Kuma Misira gari ne da aka haifi annabawa. Akwai Annabi Musa, ɗan Egypt ne. Akwai Annabi Haruna, shi ma ɗan Egypt ne. Akwai Annabi Yusha'u bin Nun, shi ma ɗan Egypt ne. Sannan kuma annabawa sun je gaskiya. Annabi Yaquba ya je Misira, sannan Annabi Ibrahim ya je Misira.
Nabi Ibrahim.
Annabi Ibrahim ya je Misira. Saboda ka ƙasa ce mai albarka.
Ga Annabi Yusuf.
Eh, ƙasa, eh, na faɗi Annabi Yusuf, Annabi Yusuf, Annabi Yaquba, Annabi Ibrahim, duk sun je Misira. Ƙasa ce mai albarka. Sannan kuma bayan da aka haifi annabawa a ciki da kuma manya-manyan malamai na duniya a cikin Misira. To, a Misira, a tarihinta, zuwan musulunci Misira zamanin Annabi, a zamanin Umar dan Haddabi, itura Amr dan Al'as da ya je yana mulkin Misira, shekara ta yi sai aka ga babu ruwa. Ka san kacokan Misira ta dogara da wani kogi, kogin Nilu, inda aka sa Annabi Musa yana jariri, kogin Nilu. Kuma ka san daga ina kogin yake towa? Yana towa ne daga can Ethiopia.
Ethiopia.
Eh, wani waje da ake cewa Kush, Ethiopia kenan. Yana towa daga Kush, daga Ethiopia kenan. Sannan ya shigo Sudan, sannan ya shigo Misra, sannan ya shiga cikin Mediterranean Sea. Yana tafiya kilomita 8,000 da wani abu.
Wannan kogin.
Wannan kogin, wannan kogin. So da haka kogi ne mai muhimmanci. Idan babu kogin Nilu, babu Egypt, ba Misra.
Madogararta na tattalin arziki da kuma.
To ai Misra to ai Misra ai Sahara ce. Ai Sahara ce Misra. So da haka idan babu wannan kogin na Nilu, to babu Misra. So da haka shekara ta yi, Amr dan Al'as, Allah ya shi, yana gwamna, babu ruwa. Ashe wai sai an je an ɗauko budurwa wacce ba a taɓa aure ba, an nannaɗe ta, an jefa a cikin ruwan, wasannan ruwa zai ɓulɓulo, saboda canfi da aljanu. To Amr dan Al'as Lokaci babu ruwa, mutane suka ce ai ga yadda, ga al'adar mu, ga yadda muke yi. Shine sai rubuta takarda ya tura Umar dan Haddabi, halifan musulunci a wannan zamanin. Umar dan Haddabi ya rubuta takarda, yace: "Kai kogin Nilu, idan kana bulbulowa dan kanka ne, to ka ci gaba da bulbulowa. Idan ka ga dama ka kafe dan kanka, in za ka kafe, ka kafe. Amma in dan Allah kake bulbulowa, ka ci gaba da bulbulowa, ba za a jefa maka budurwa ba." Yace su nannaɗe takardar su jefa kawai a ruwan, ji sai na Umar. Wannan takardar kawai suka je, Amr dan Al nan ya jefa cikin ruwan, shikenan sai ruwa ya ci gaba da tahowa.
Har yau ke.
Har yau, saboda karama Umar dan Haddabi ya raba su da wannan camfin da tsafin saboda musulunci.
Sannan shi kuma ruwan an nuna mai iyakarsa.
Imana ai bai isa ba. Ya ce ai dan Allah kake bulbulowa, ka ci gaba da bulbulowa. In dan kanka ne, ka zauna, kanka bulbulo. A jefa masa, aka jefa masa. Min Umar dan Haddabi, halifan musulunci, haka ya rubuta masa. Sai na Umar kenan. To musulunci ya kafi gaskiya a Misra sosai, dan Misra ta bunƙasa a lokacin, har ta kai ta kawo kuma a Fadimiya Shi'a su suka mulki Misra a ƙarni na 9 zuwa ƙarni na 11, har suka sa sunan babban birnin Alƙahira.
Nan Alƙahira.
Alƙahira ma'ana garin yaƙi.
To, an yi yaƙe-yaƙe ne a can?
Ya haka suka kasan su jarumai ne, sai suka sa masa Alƙahira, garin yaƙi. Ka gane? Yawwa. Amma Salahuddin Al-Ayubi, wani bakurde, shi kuma sai zo ya yaƙe su, ya ƙwace Alƙahira, ya ƙwace Misra gaba ɗaya, ya maida ta hannun Sunni. Shi Sunni ne. Ya sai maida ta hannun Sunni. Salahuddin Al-Ayubi, zaka tura suna ce masa Saladin. Saladin bakurde ne shi wannan abin, shi kuma a Misra. To da haka Misra kuma gari ne na ilimi. Lokacin daular Spain ma ana zuwa Misra neman ilimi. Kaga ana zuwa Delhi na India, ana zuwa Baghdad, ana zuwa Cairo, ana zuwa Fez a Morocco kenan, ana zuwa Kairawan a Tunisia kenan. Ko da haka duk waɗannan wurare ne na neman ilimi tun a lokacin daular Spain, lokacin da musulunci ya haska a duniya, yake ba da tauraro da hasken ilimi duk duniya. To a lokacin ma ana zuwa Cairo cikin Misra kenan a yi ilimi. Saboda haka Misra birnin ilimi ne. Kai hasar ta kai ta kawo, saboda tunƙawarsu da ilimi, za su ce maka ka mislika alf, in ka zo nan akwai dubunka. Duk abin da ka je da shi Misra na ilimi, za su ce akwai dubunka a ciki, saboda bunƙasa na ilimi. Shine kaga sun gina wannan a university tasu a Cairo, babban university su a Cairo. To da haka Misra kuma akwai tarihin Misra da ya shafi siyasa da tattalin arziki. Yanzu alal misali, lokacin da Hassan al-Banna, suna da wata ƙungiya ta Ihwano Musulmi. Ita wannan wata ƙungiya ce wacce a duniya ba wata ƙungiyar musulunci mai ƙarfinta. Ta fi Hezbollah, ta fi Fityanul Islam, ta fi Hamas, ta fi Jama'atul Islami ta Pakistan ma. Ihwano Musulmi, Muslim Brotherhood, a ina take? A Misra take. Waye kafa ta? Wani Hassan al-Banna, wani malami ne ya kafa ta a 1928. Shi abin da yake so ta yi shine a dawo da mulkin musulunci, a dawo da caliphate, Islamic Caliphate, return of Islamic Caliphate in Egypt. Abin da yake so kenan, a yi jihadi a dawo da mulkin musulunci a Misra. Shi ma kuma tunanin na magabatansa ne, wani Jamaluddin Al-Afghani da kuma ɗayan Rashid Rida, duk tunaninsu ne. Saboda haka sai ɗauka ya aikata, sai ya kafa ƙungiyar a 1928. Ƙungiyar gaskiya ta yi tasiri a Misra, saboda ta yi manyan mutane, ta yi manyan mutane, kuma ta yi rigima da gwamnati akan ƙoƙarin kawo addinin musulunci. Eh, ta yi rigima da Jamal Abdul Nasir, ta yi rigima da Anwar Sadat, ta yi rigima da Hosni Mubarak. Yanzu ma kuma tana rigima da Abdul Aziz Al-Sisi, tana rigima yanzu ma da Al-Sisi. So da haka Muslim Brotherhood, ka san shi Hassan al-Banna da ya taso da wannan kwarjinin nasa, ya ba wa 'yan Egypt haɗin kai, suka haɗa kansu, suka yi da za su yi jihadi fi sabilillahi. To sai rigima da gwamnati, amma an masa shahada a 1949, 1949 aka yi masa shahada.
To da aka yi shahada 1949, sai a America ake ta munna, ai ake ta munna a America. Ha, to akwai wani Sayyid Qutb, shi kuma yana America sana yana ma rubuce rubucen sa na harkar rayuwa. Ka gane, irin marubuci ne na literature, na abin da ya shafi rayuwar duniya. Sai ga ana ta munna a Amurka, sai ce me aka ce? Ai a Egypt an kashe a kusan babban makiyin Amurka, Hassan al-Banna. Sai ce dan ƙasar tawa. A'a. Sai ya hau jirgi sai ya dawo Egypt. Da ya dawo Misra ibn cika, sai ya ga Hassan al-Banna akan daidai yake, shi ma sai karɓi tafiyar kawai. Da shi da wani a Sayyid Hudaibi, sai suka karɓi tafiyar kawai. To kuma shi Sayyid Qutb sai ya ringa yin rubutu ma, marubuci ne dama, sai ya juye da rubutun kan musulunci kuma. Dan ya rubutu irin su Fi Zilal Qur'an, ka gane ko? Fi Zilal Qur'an, ka gane, In the Shadow of the Quran, wato littafi ne wanda yake radicalizing mutane su jihadi. Ya rubuta waɗannan irin waɗannan littattafan a Misra barjak. Kuma shi ya tafsiri na gwagwarmaya. Har yanzu babu tafsirin da zai sa mutum ya karanta ya ji ƙarfin zuciya zai iya jihadi kamar littattafan Sayyid Qutb. Har sai aka kirkiro ma wata aƙida, Kutubism, a Misra. To amma Sayyid Qutb ya gamu da wato gwagwarmaya da ibtila'i da shugaban Misra a wancan zamanin. Ka san Misra fa shugabanninsu ba kyau fa, ba kyau.
Fir'aunan fir'aunanci.
Eh, duk duniya ana aka fara prison.
Duk duniya.
Duk duniya tarihin gidan yari a Misra ya fara.
Duk duniya. duk Rome da ake gani da waye.
Duk duniya. Kwarai kuwa. Wane su, wane su, a Misra aka fara, kuma a ƙasa ma suke sa mutum. Eh, hatta kurkukun da Annabi Yusuf aka sa shi a wani waje Zabira, tana ɗaya daga cikin gidan yari da aka fara gina a Misra.
Shi ne akan dutse shi yake ko?
A doron ƙasa ne dai, amma dai tana ɗaya daga cikin na farko waɗanda aka gina a cikin tarihin Misra, Zabira prison. So da haka shugabanninsu akwai tsanani. To da Sayyid Qutb yake ta yin wannan gwagwarmaya, sai aka ce wai ya yi ƙoƙari wai.